أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah ya ƙara ba mu haƙuri da kuma juriya, kar kuma Allah ya gajiyar da mu a wannan aiki. Allah shi karɓa mana, Allah shi karɓa mana. Wannan bidiyo na fitar da shi ne musamman saƙo ga al'umma wanda suke bibiyan wannan channel mai albarka na Tilawa Online TV, wanda yake ba da magunguna da tsirai da itatuwa fi sabilillahi domin samun waraka ga al'umma. Muna roƙon Allah ya mana haka don tsarkin sunayensa. A mata masu bibiyan mu a wannan shiri da maza, idan ana neman ƙarin bayani akan maganin da muka ba da ba a gane ba, sai a kira mu, sai a tuntuɓe mu a wannan namba. Idan kuma magani kake da buƙata za ka siya wanda muka haɗa, shi ma ga nambar da za ka kira, sai a tuntuɓe mu a wannan namba. Wannan saƙo musamman na fitar da shi ne akan 'yan uwanmu mazauna garin Saudiya. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, da duk wanda suke bibiyar mu a wannan channel gaba ɗaya, ba ku kaɗai ba. Amma wannan kasatan a keɓe a gare ku, jazakumullahu bi khair. Allah ya saka muku da alkhairi ta yadda kuke ba da gudunmuwa musamman domin tafiyarwa wannan shirye-shirye da muke da kuma ƙoƙari da kuke na yaɗa shi cikin al'umma. Musamman za ka ga wata mace daga Saudiya ta turo bidiyon mu ya zo Najeriya, ga abu a nan yake amma ya fita ya je can bata sani ba, baiwa Allah. Ita ma kuma ta tura, haka dai, haka dai, haka dai, mutane suna ta amfanuwa, suna karuwa, ana ta godiya da sa albarka. Ga wanda ya tura kuɗin shi yana son magani a nan Najeriya ko a wata ƙasa, da Allah a yi haƙuri, kiran wayan nan zai ɗan gagare mu, amma mafi sauƙi shine sai kai text SMS a wannan namba. Text SMS, ka ce ni ne wane ko ni ne wance daga gari kaza, na yi ma bayani akan ina son magani kaza, ka gaya min kuɗin kaza, so na tura kuɗi a account kaza, da Allah. So wannan za akwai wanda zai duba text ɗin gaba ɗaya ya tattaro mana su ya kawo mana su a takarda. Idan ka tura kuɗinka a account, kai text wasiƙa na karta kwana a wannan namba, wannan namba, ka ce ni wane da nake gari kaza ko ƙasa kaza, na tura kuɗi kaza akan matsala kaza. To insha Allah duk za mu fitar, sai mu fitar da kayan amfanin suna, za mu rubuta sunanka a jikin kayanka, za mu sa nambarka a jikin kayanka. Idan kuma ba ke za ki karɓa ba ko kai za ka karɓa, za ka sa namban wanda zai karɓi kaya. Allah shi warkar da mu. Mutanen Saudiya, albishirinku, yau ya kai sati ɗaya ko wani abu makamancin haka muna ta tunanin yadda za a yi kayanku ya zo gare ku. To ga wadda take da wa'annan matsaloli kuma take son magani, to ga hanyar da muka bi. Dama na ce ku yi haƙuri, zan fitar da bidiyo musamman domin ku mutanen Saudiya, domin samun sauƙi na tura saƙon. Wanda take fama da ciwon sanyi, sanyi infection, take buƙatar haɗaɗɗen magani, na gaya muku treatment muke yi, ƙa'ida shine za a yi amfani da shi wata 2. Duk sanyin da ke jikinka ko yake jikinki, bi izinin rabbi zai fita. Amma da sharaɗi, idan kina da miji to ku biyu za ku yi amfani da shi. Idan kana da mata to ku biyu za ku yi amfani da shi. Idan kana da mata huɗu to dukkan ku za ku yi amfani da shi. Wannan shine ka'ida ta maganin sanyi. In dai mai magani zai gaya muku saboda Allah, ba wai zai baku magani ba ne kwana 2 kwana 3 ku sha shikenan. A'a, treatment din sanyin za a ya fita gaba ɗaya daga cikin ku. To musamman ku da kuke Saudiya, wadda take fama da wannan matsala, idan tana son maganin sanyi, daga yau ɗin nan da na fitar da wannan bidiyo zuwa gobe zuwa jibi, za ki kira ni ko kuma ki min magana ta WhatsApp.
Ke ce wacce kina son maganin sanyi, nawa ne kuɗin? A tura miki account number, ki tura kuɗi, za a rubuta maganinki da sunanki da number wayanki a jikin maganinki. Za ki je Saudiya ki karɓa. Kiranki kawai za a ce ki zo ki karɓa. Maimakon da na ce muku ku za ku biya kuɗin kaiwa. Akwai wanda suka kira ni muka yi wannan bayani da su. Na ce su za su biya kuɗin da za a kai, kuma kuɗin da za a kai sai ya kusan kuɗin da za a biya a kai musu sai ya kusan kuɗin magani. So wannan nesa ce ta zo muku kusa. Maimakon ku biya kuɗin magani sannan kuɗin da za a kai ya kusan kai kuɗin maganin ko ya fi, to sauƙi ne ya zo da mai son maganin sanyi, da mai son maganin basir, da mai son maganin hawan jini, da masu son maganin girman nono. Duka duk wanda suke son wannan su yi min magana, zan gaya musu kuɗin da quantity ɗin. In kina son ki amfani da maganin sanyi na wata ɗaya, zan gaya miki kuɗin. In na wata 2 kike so, zan gaya miki kuɗin. Maganin girman nono zan gaya muku kuɗin shi. Sai ki ce ga ku guda nawa kuke ke so. Bari in ba ku sample. Kun ga yadda zai zo muku. Wannan shine zai zo muku. Kun gan shi. Haka zai zo muku. Wannan za ka yi amfani da shi. Za ki yi amfani da shi, maganin girman nono ne. Za ki yi amfani da shi aƙalla wannan da kuke gani zai yi miki kamar kwana 5, kwana 5 ko 4. So kowane guda ɗaya za mu faɗa muku kuɗin shi. To ya kamata ku samu goma goma ko bakwai bakwai ko biyar biyar, ya danganta ga yanayin yadda kike so. Amma ƙa'idan shi dama shine a fara shi daga biyar, da irin wannan guda biyar. So zan gaya muku kuɗin shi. Maganin sanyi in kina son na wata ɗaya da zaki amfani da shi, zan gaya miki kuɗin shi. Idan kina son wanda zaki na wata 2, zan gaya miki kuɗin shi. Sai ku je ku ansa. In kuka faɗa, na faɗa muku kuɗin, in yayi muku zan tura muku account number, za ku turo min da kuɗi. Kowacce za mu cire sunanta da number wayarta, za mu sa a jikin kayanta. So za mu ce mata, za mu bata number, ba ma sai mun baki ba. Akwai number da za a kira ki kawai a ce ga inda za ki zo, guri ka za ki anshi kayanki. Wannan shine dama haƙurin da nake ta cewa ku yi, ku yi, ku yi, saboda wallahi muna nan kuna ranmu sosai saboda yadda kuke da buƙatar magani. So duk wanda ta ji wannan saƙo ɗin sai ta cire ta tura ma colleagues ɗinsu wanda suke son magani, sai su ji ga bayanin da na yi. Dan koyarwa sun kira na ce eh zan yi bayani, su yi haƙuri. To an samu mafita, an samu sauƙi cikin yardar Allah. In Allah da kuma muna roƙon Allah ya sa mu riƙe muku amana, ya sa kuma idan an yi amfani da magani a ci nasara. Wannan shine nake so zan faɗa. Allah shi datar da mu, Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.